To, Saratu ta shafi masana'anta ta hanyar za mu ce gibi. Gibi da ba zai gurbinsa ba zai cika ba. Domin jaruma ce da take da gurabe da take taka rawa kuma masu matuƙar muhimmanci, wanda har yanzu ina ganin ban jin an samu wani wanda yake irin abin da take yi.
Ni za ka gaya wa an yi karanta? Hauka ake a ɗebi wannan kayan a kai musu lefe? Sai ka ce za su ba mu 'yar gwal?
To, Saratu mutum ne kirki ce, ko so ɗaya kuka taɓa aiki da kai, tana da wata ɗabi'a ta zumunci. In bata kira ka a waya ba, za ta yi maka message na Juma'a, ko kuma haka kawai ta taɓo ka a waya ta ringa tambayar ka, ya kwana biyu ban ji ka ba ne. To gaskiya duk wanda ya san Saratu da wannan mutuncin nata da zumuncin nata, dole ta taɓa shi. Mun ga mutuwa da dama a masana'antar fim ta iyaye mata, musamman irin Saratu, amma gaskiya ta faɗa gaba hankali, saboda mutuwa ce da ta zo ta farar ɗaya, an gama nishaɗi da ita yau, washe gari aka je aka tarar ta rasu. Saratu tana da abin dariya wanda kowa ya sani a fili da ɓoye. In na ce fili da ɓoye, ma'ana a cikin fim tana da abin dariya. A wajen fim tana da abin dariya. Ita kowa tana iya wasa da shi, sai dai in kai ne baka son kai wasa da ita. In ka ce ga time ɗin da za a fito shooting, to sai dai ka tarar da su a gurin. To Saratu tana da wannan. Sannan Saratu tana kama da Aminu Sharif Momo ta ɓangaren cika alkawari na kuɗi. Ba ta taɓa maka kuɗinka da ka bata aiki ba. Har sai ta tabbata ta gama aikin, za ta ce to yanzu zan ci kuɗinka. Har sai ma ta tsokane ka ta ce to yanzu zan ci kuɗinka don na gama maka aiki. Zai wahala ta yi maka wasa a set, abin da ya kawo ta ce ta zo yi.
Abdullahi kenan. Ai maƙiyi ba zai nasara a kanka ba tukuna dai.
Kamar yadda Naziru ɗan Hajiya yake gaya min cewa bayan ta gama aikinsa, ana gobe, yau ta gama aikinsa, ta gama aikinsa gobe ta rasu.
Ina.
Bayan ta gama aiki ta kira shi gefe ta ce, Naziru ɗan Hajiya, ka kashe kuɗi a fim ɗin nan, ya kamata in tsaya taya ka talla. Wanda kuma ɗabi'a ce mai kyau wannan ga jarumi, in ya gane cewa an yi wani abu mai kyau da shi, ka tsaya a talla da kai. To haka ta gaya wa Naziru. Naziru yana gaya min wannan magana, ya ce abin da ta gaya masa shine last magana da ta gaya masa, ce Naziru, ka kashe kuɗi a fim ɗin nan, ya kamata mu zo mu haɗu mu taya ka talla har fim ɗin nan ya samu ɗaukaka. To Allah bai yi rabon za ta gani ba, washe gari Allah ya ɗauki ranta. Saratu ko kun daɗe ba ku haɗu da ita ba, kun haɗu to wannan alaƙa tana nan ba ta canjawa. Tana da wannan abin ɗin, zai wahala ta maka kallon irin wannan na daɗe ba haɗu da shi ba, a'a, ba ta da irin wannan ɗabi'ar gaskiya. Tana da saurin sabo. Wai wannan abu ma ba mu muke faɗa, mutane na waje ne suke faɗa. Saratu yau za ta ganka, yau za ku saba da ita. Wahala akwai mutane da suka tattafi a cikin Kannywood da dama wanda mai gurbin su kawai sai dai a yi musu addu'a. Amma dai sai dai a yi ta abin, saboda kawai me ake cewa, kama da wani ba ta wani, gurbin ido ba ido ba ne. Rabilu Musa Ibro ya tafi, baka isa ka ce wai ga wani Rabilu Musa Ibro, babu. Aisha nan Kano ta tafi, ba za ka ce ga Aisha nan Kano. Haka ita ma Saratu ta tafi, ba za ka ce ga wata Saratu ba. Duk masu ƙoƙarin cewa okay bari su yi Saratu, ba za su iya ba. Saboda daga lokacin da ka fara mako koyarwa ne, kai kuma identity ɗinka ya tafi. Wancan kake ƙoƙarin ka tuna mutane, kuma daga inda kai blunder mutane za su ji gaba ɗaya ma ba sa son ka, saboda ba haka yake yin abin sa ba. Wani gibi ne da kawai sai dai a yi musu addu'a, Allah ya mai da kabarurrukan su dausayi cikin dausayin aljanna.
Bari in fito maka a mutum sak yau, Ahmed. Kayi na farko, kayi na ƙarshe. Ni ba irin uwar da za a zo a tsiye ta bace a nan. Billahi lazi na wuce wannan. Ba na son wargi.
Gaskiya babban darasi shine kawai mutum ya zama mai alƙawari. Domin sannan kuma ya zama mai gaskiya, sannan kuma ya zama mai wasa da dariya da mutane. Saratu ta ba wa'annan legacy ɗin guda uku. Duk wanda ya tara a waje kaji zai maka ta'aziyar Saratu, zai ce mutum ne ya kirki. In ka haɗu da ita kamar ta san ka, kamar yau ka fara rayuwa da ita. Shine na baka labarin mutum ukun nan. To gaskiya wannan wani abu ne da ya kamata mutum dan ka samu ɗaukaka ka ɗauki kanka da wani zafi. Amma dai Saratu ta ba wa'annan abubuwan guda uku, Allah ya mata albarka, ya sanya haske a kabarinta, ya yafe kurakuranta, abin da ta bari Allah ya musu albarka.
Eh, akwai baiwa da Allah ya min wanda ba kowa ya santa ba. Amma yanzu zan so duniya ta sani. Baiwar ita ce. Gaskiya in har na yi wa mutum addu'a, in har na yi wa mutum addu'a, insha Allahu da izinin Allah tana karɓuwa.